Yau kuma Allah ya kawo mu, za mu ɗora da wani shiri shi ma wanda ya shafi abin da ya shafi ɓangaren zuba hannun jari. Yau abin da za mu tattauna shine mutual funds da kuma ETFs. Kar ku damu, za mu muku fashin baki akan waɗannan hanyoyi na zuba hannun jari. Ne da farko, menene ake ce ma wannan mutual funds ɗin? Bayan mun ji menene mutual funds, za mu kuma ji me ake ce ma ETFs in an ce ETFs. Daga nan kuma za mu yi bayani akan menene muhimmancinsu ko kuma menene ribar da ke tattare da wannan ETFs ɗin. Kamar yadda kuka sani, akwai sauran hanyoyi na zuba hannun jari, to me yasa wannan yake da nashi tagomashi? Bayan wannan kuma za mu yi bayani akan kasada da kuma abubuwa da ya kamata mai zuba hannun jari ya lura da shi kafin ya sa kuɗin shi a cikin wannan kasuwa ta mutual funds da kuma ETFs. Daga ƙarshe kuma za mu rufe shirin da ba ku wasu matakai ga wanda yake so ya shiga wannan kasuwa ta hada-hada.